Bilkisu, da alama wannan shekarar ma mun ƙara haɗuwa kenan. Dan wannan fatawan ma ina jin ni ya kamata in ba da amsar ta, tunda ina cikin maza. Wato, Bilkisu, mata ma ba sa yin kwantai kamar yadda kika ce maza ba sa kwantai, amma kaga kyakkyawan mace ta yi kwantai. Ba wata kyakkyawan mace, ba wata mace ma da take yin kwantai. Kawai dai abu ɗaya ne wanda ba ku gane ba, wanda ina son wannan bidiyon ya zama dalilin da zai amfanar da waɗansu matan su gane, ko dai irin ku wanda sun makara ko sun gane ganewa ba za ta yi musu amfani ba, ko kuma in sun gane ta yi musu amfani akan 'ya'yansu nan gaba. Abin da yake faruwa shine, duk wata mace da take ganin ta yi kwantai tana over 20 years, da Allah zan ba ta sakan 3 ta yi tunani lokacin da tana 'yar shekara 17, 18, a wannan age ɗin ba ka taɓa samun wacce ta taso bayan ta balaga shekara 1, 2, 3 ba ga an yanyame ta. Kuma duk wanda yake zuwa gurin irin wa'annan masu shekarun galibi aure ne yake kawo shi. To a nan ne mata suke ɓarar da damas. Yarinyar da take shekara 17, 'yar sakandare ɗin nan kenan, 18, baka taɓa rasa ta da wanda yake son ta kuma aure ta zai ba. To sai dai matsalar a wannan lokacin shaiɗan ya fi kururuta wa mace girman kai da izza da aji, ji take yana ita ce ƙarshen mace. To idan a wannan lokacin ko ita ko iyayenta na cewa sai ta yi karatu ko kuma ita wani buri na wannan an yanyame ta ɗin, tana kaiwa 19, 20, to yanzu kuma ta koma jira. Haka Allah ya tsaya rayuwa tun kan haife mu haka ake. Daga kin haura wannan shekarun wannan yanyamewar da ake miki, to za a dawo kuma ke ke jira. Za ki ga da kyanki da komai, ba kwantai kika yi ba, dama kika ɓaras. Dan mace tana wuce wannan shekarun, abu biyu ne zai faru. Ko dai namijin ya ringa ganin tafi ƙarfinsa, ke kina gefe, watakila wanda yake aikin a daidaita sahu mai ɗan fita ya nemo abin da zai ci irin mu, irin kike nema ki samu ki aura. Shi kuma yana tsammanin ai ku manyan yara ne, kin fi ƙarfinsa, ba zai iya riƙe ki ba. Wataƙila kuma abin da yake zato ɗin haka ne, ba zai iya riƙe ki ba saboda tsinannen burin ki. Yau ya ganki a waccan motar, wataƙila ma ba taki ba ce. Yau ya ganki a abinci, an je wancan restaurant ɗin an zubo abinci, ba yayanki ba ne, ya ganki da wani namiji ya siyo miki, sai ga shi ba zai iya wannan ɗawainiyar ba. Yau ya ganki a bakin titi ana comedy da ke, sai ya ga cewa kai, wannan ai ba irin tamu bace ba. To ba kwantai kika yi ba, ɓarar da dama kika yi.